A karon farko shugaban ƙasar Rasha zai ziyarci ƙasar Sudan, wato Vladimir Putin zai gana da shugaban ƙasar Sudan, wato Burhan kenan. A daidai lokacin da ƙasar Sudan take fafatawa da miyagun 'yan ta'addan da suke samun ɗaurin gindin American da kuma munafukan ƙasashen Larabawa wanda suke maƙota da Sudan ɗin kenan. Duk da irin wannan nasarar da jamhuriya da ƙasar Sudan take samu, tana samun nasara ne bisa taimakon ƙasar Rasha da China da kuma Jamhuriyar Musulunci. Kwatsam sai aka hango sanarwa wanda shugaban ƙasar Rasha wato zai yi tattaki ya zo Sudan, wato bayan ya zo Sudan su taka, wato su tattauna da shi da shugaban ƙasar Sudan wajen yadda zai yi ya buɗe babban bariken shi wato a Bar Sudan wanda yake gaɓar ruwa da tekun Maliya. Mutane da yawa ba su san meye amfanin buɗe wannan babban barik ɗin da zai ba ƙasar Rasha damar taimakan baƙaƙe, wato waɗanda ƙasar America take zalunta aka sa su cikin yaƙe-yaƙe kamar irin mu kenan. Kuma wannan barikin zai ba da dama wajen taimakan ƙasashen Larabawa waɗanda ake zaluntar su kuma aka hana su su gane zaluncin su. Wato ita dai Sudan, wannan gurin da ƙasar Rasha take so ta haɗa wannan babban barike ɗin wata babbar barazana ce a wajen America. Babbar barazana, saboda ƙasar Rasha ta yi amfani da Bar Sudan, wato Sudan ne, wajen yadda za ta taimakawa dukkan wasu mukawamai da kuma wasu ƙasashen da suke ƙoƙarin su ceto kansu kamar yadda Sudan take ƙoƙarin ceto kanta ko kuma ta ceto kanta wajen haɗa kai da Rasha da kuma China da kuma Iran. Bar Sudan dai idan har ƙasar Rasha ta kafa sansaninta a wannan gurin, zai ba ta dama. Bar Sudan tana bakin boda da ƙasar Masar. Bar Sudan tana bakin boda da ƙasar Masar. Sudan tana bakin boda da ƙasar Yemen, kuma tana bakin boda da ƙasar Yemen, tana bakin boda da kuma da ƙasar Saudiya da dai sauran ƙasashen da suke da kuma boda da ƙasar Saudiya. Duka ta Sudan zaka iya shiga wannan ƙasashen. Idan ƙasar Rasha aka bata dama ta haɗa wannan bariken nata babba, zai bata daman ta taimaka wa muƙawamanmu, wato na Yemen kenan, waɗanda suke ƙoƙarin su ga sun ceci kansu kuma sun hana zaluncin da ake yi wa ƙasashen musulmai. Kuma zai ba ta dama ta ceci mutanen Falastin saboda ta zo kusa da ƙasar Masar, kuma ƙasar Masar tana boda da ƙasar Falastin. Zai ba ta dama ta yi leƙen asirinta kamar yadda take yi ko kuma take kan yi a Siriya a da kenan, ba a yanzu ba. Wannan ina muku labarin yadda abin da zai faru idan har ta juya yankin Larabawa kenan. Nan ɓangaren ta toshe su Saudiya da su Yemen da su Qatar da su Dubai. Idan ta ajiye bara ɗinta, duk wani abin da yake tafiya na ƙoƙarin yadda za a shirya yaƙi, na ƙoƙarin yadda za a kai wasu ƙasashen yaƙi hari, na ƙoƙarin kamar da yadda suke ta ƙoƙarin haɗa su ma manya-manyan gurare wajen ajiye makamansu. Saboda mi? Saboda duk dai yunkurin shirin da yaƙar Iran ɗin ne dai ake ta yi. To wannan karan ana tunanin cewa kamar da suke ta ƙoƙarin yadda za su yi su kare ko ina ya fa, ita ma Farasha ta yi amfani da damarta wajen zuwa ta kafa babban barikenta a wannan gurin. Idan ta koma yankin Larabawa, na gaya muku cewa suna boda da Yemen, suna boda da Saudiya, suna boda da Qatar, kuma suna boda da Dubai. Idan aka koma kuma nan ɓangaren, suna boda da Masar, wanda ta ƙasa zaka iya tafiya kuma ta ruwa zaka iya tafiya. Idan aka ce Masar kuma an ce Jordan, an ce Palestine, an ce Syria, kuma an ce Lebanon. Idan aka ce Masar kenan, saboda duka guri ɗaya ne kuma duk kusa da kusa ne. Idan ka dawo Afirka kuma, to zaka iya cewa tana boda da Chadi da Central Africa. Idan kuma ka ce Chadi, ka ce Niger. Idan ka ce Niger, ka ce Burkina Faso, ka ce Mali, kuma ka riga ka haɗa su. Kaga idan aka zo yankin Afirka, Rasha tana da damar da za ta iya leƙen asiri kuma ta taimaka wa dukkan waɗanda suke so su ƙwace kansu, su ƙwace hannunsu a hannun Turawa. Duk da ƙasar Sudan daman taka ce, ta riga ta karɓe ta, da kayan faɗanta ake faɗa, da sojojinsu ake faɗa, da komai da ƙarfi duka ita take bata goyon baya, wato ita ke goyon baya ta 100%. Shi yasa har ta kai ta kawo, duk da irin taimakon munafukan ƙasashen Larabawan da suke ba 'yan tawayen nan, hakan bai sa sun yi nasara ba. Har ma ta kai ta kawo sun raba ƙasar biyu, sun ce shi ya ɗauki rabi, su ma su ɗauki rabi, inda shugaban ƙasar wato Burhan ya nuna bai yadda ba, yake ƙoƙarin haɗewa kuma yake ta ƙara samun nasara akan 'yan tawayen da suke so su yi mamaya. To kwatsam kuma sai gashi an hanga wannan garaɓasar wadda za ta ba da dama wajen ceto ƙasashen Larabawa, wato wajen ceto Falastinawa, wajen ƙarawa dakarunmu na Yemen ƙarfi, kuma zai ba ta dama wajen kusanci da sauran ƙasashe da suke yankin Afirka baki ɗaya. Saboda haka a ci gaba da addu'a fa, abubuwa sun fara matsowa kusa. Rasha ta fa shugaban ƙasar Putin ya fara ziyartar Afirka. Duk inda ya ziyarci Sudan, ina rage masa? Sai Chadi, daga Chadi sai Niger, sai su Mali, sai su Burkina Faso. Kun ga ya aski ya zo gaban goshi.
A daidai lokacin da kowa yake ta ƙoƙarin cewa ya samu madadi ko kuma ya wato ya samu yadda zai iya ceto waɗanda ake zalunta kamar shi kenan, da kuma waɗanda suke so a zauna a cikin zaluncin. Saboda haka mu ci gaba da addu'a. Yau dai ga shugaban ƙasar Rasha zai ziyarci Sudan, gobe insha Allahu za mu gan shi a Niger ko a Chadi ko kuma a Burkina Faso ko kuma a Mali. Duk yadda suke ƙoƙari su ga sun hana gaskiya, sun ci gaba da zaluncin su, su kuma suna nan suna ta ƙoƙarin su ga sun danna zalunci. Kai, wallahi dole in sara hutu, dole ne in sara hutu. Ina kuke yan ƙaryan muna Turai? Ina kuke yan ƙaryan ga mu nan a Turai, ga mu a Germany, ga mu a Italy, ga mu a Faransa, ga mu a Europe, ga mu a Poland? Ina kuke? Ga mu a America. Wai jan ku aka yi nace ko kuka jawo? Tambaya nake yi. Abu dai biyu ne, babu yadda za ka yi ka ɓoye mana. Idan ka tabbatar da cewa jan ka aka yi, to ka ja bakin ka yi shiru. Idan kuma ka tabbatar da cewa ja kai, jawowa kai, to kamar yadda 442 yayi, muga kai ma kai. Amma in ba haka ba, to muna da yaƙinin janka aka yi, muna da yaƙinin janka aka yi. Wallahi 442, kayi namijin ƙoƙari a cikin tafiya da bata wuce wata 7 ba ko wata 5. Yau gashi kai ka shiga, ka jawo, ka buɗa, ka zaɓa, ka yunƙuro, kuma ka jawo, kuma ka nuna duniya. Jama'a, ku dai saurari abin da ya faru da 442.
Ha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Ƙara gaya mata fufu.
Wa ashhadu. Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammad.
Wallahi 442, kayi namijin ƙoƙari, kayi namijin ƙoƙari wallahi.
Rasulullah.
Ka nuna duniya cewa kai ka jawo, ba wai janka aka yi ba. Kai ɗin kai ne ka jawo, ba wai janka aka yi ba. Ina kuke sauran gayunmu? Ya kamata ku motsa kamar yadda huhutu ya shiga cikin su ɗin a ɗan ƙanƙanin lokaci, ya kutso kuma ya jawo, ba wai a ja shi ba, ba wai jansa aka yi ba, jawo waye. Dama ita Turai abu biyu ne, ko a jaka ko ka jawo, ko a jaka ko ka jawo. To hofotu a ɗan ƙanƙanin lokaci ya shiga kuma ya jawo, ya shiga ya jawo. Wallahi shi yasa wani lokaci imani a zuciya yake, ba a baki yake ba, ba a riga yake ba, ko a hula, ko a babbar shadda, ko a gemu, ko a magana, ko a zuciya yake. Ku dai duba ku ga hohotu, kallon me kake yi masa kai in ka ga hohotu? Tantirin ɗan iska wanda ya kwashe kayansa kawai, shi ba abin da ya sa a rayuwarsa in banda kawai a hole a ji daɗi. Wataƙila ma ibadar ma, wallahi akwai da yawa wanda aka ce musu hohotu ina sallah ma su ce ƙarya ne. Amma lokacin da yake Najeriya, barantana ma lokacin da ya shiga Europe ɗin, wannan kaɗai ya isa ka gane cewa fa shi imani a zuciya yake. Amma duk da haka da ya shiga ɗin, sai da ya shiga ɗin, da ya shiga sai da ya yi ƙoƙarin da wasu malaman ko kuma waɗansu waɗanda suka daɗe ma ba su yi shi ba, ba su yi shi ba. Saboda haka mu 'yan Turai yanzu ba za mu sa muku ido ne, saboda mun tabbatar da Turai abu biyu ake tafiyanta. Dole sai ka tsaya tsaye, ko a jaka ko ka jawo, dole ne ko a jaka ko ka jawo. To muna buƙatan kamar yadda muka ga hohotu yayi namijin ƙoƙari a ɗan ƙanƙanin lokaci, a cikin watanni da basu wuce 5 zuwa 6 ba, ya shiga ya ceto ya fito da su. Da Allah kuma ku nuna mana, ku nuna mana ku ɗin kun je ku yi wa addinin ku, ku nuna al'adar ku, ku nuna ibadar ku furinkili ba tare da kun ɓoye ba, har a yi sha'awan ku, a ga a ce an shigo addinin ku da siyasa da kuma kalamai, da siyasa da kalamai da riƙe addinin, da shi ake jawo mutum da kuma iya mu'amala. Yau hohotu ko a banza ka cika, ka ɗaga tuta, wallahi ka ɗaga tuta a cikin Hausawa mu waɗanda suka shiga Turai a ɗan ƙanƙanin lokaci. Ka shiga ka fasa, ka jawo 'yar ƙaramar yarinya kuma ka masantar da ita kafin ma ka aure ta. To da idan biki ya tashi a fito a yi mana magana, akwai abin da za mu yi na musamman. In ba sa abin ku gan mu a Jamus.